الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 11 kenan ko? 11 ga watan Rajab, hijira 1444, daidai da 1 ga watan 2, 2023, a nan anguwar Tudun Wada Yamma, a masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundu da marigayi Alhaji Manga. Allah ka musu rahama, Allah ka ɗaya zuri'arsu da namu gaba ɗaya. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, asasawar Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kan malam, Allah ya sa ya huta, Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza da ƴan uwanmu. Jagoranmu na ƙasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da masu taimaka masa, Allah ya taimake su. Kafin mu wuce, akwai tambayoyi guda biyu da aka kawo wancan sati. Ɗaya neman addu'a ne yake yi a wajen mutane saboda hali da ya shiga. Na roƙon Allah, Allah ya masa mafita. Wannan kuma ya ce tambaya ce, me hukuncin mutumin da shi matafiyi ne, yaya matsayin sallarsa ta juma'a? Wani yana rasa juma'a uku saboda halin tafiya. A wajen malamai matafiyi juma'a ba wajibi ba ne a kansa. Bana idan mutum yana halin tafiya ko juma'a nawa ne ba wajibi ba ne a kan shi. Amma in ya je gari ya ga ana sallan juma'a ya ga ya bi ta, wannan ya kyautata. Amma shi baya cikin waɗanda hadisi yayi magana za a kama su da laifin ba su yi juma'a ba. Ina fata jama'a mun gane. Allah ya gane da mu. Idan me wannan muna cikin wannan littafi na Tahdhibut Targhibi wat Tarhib, muna nan Kitabus Sadaqat, at-targhibu fi ada'i zakati wa ta'kidu wujubiha. Ma'ana akwai kwadaitarwa wajen ka ba da zakka da ƙarfafa wajibcin ba da zakka. Akwai wanda shi yanzu yana fatan Allah ya bashi arzikin ya fidda zakka, kai Allah ya baka, ai sai ka gode ma Allah. Wani shi ba arzikin ma zakkan ma yana so a bashi, kai kuma Allah ya baka har abin da zaka cire zakka. Bai za kaga ya zama wajibi mutum ya gode ma Allah. Qala Allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku masu imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar cikin abin da na azurta ku da shi. Min qabli an ya'ti yawm, kafin wani yini ya zo, la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a, babu saye da sayarwa a cikin wannan yini. Ba duk gadaran da mutum yake ba, ina saye da kaza, zan saye kaza. A yanzu kana da kuɗi kana tsoron cefane ne, kana da kuɗi kana tsoron gini ne, kana tsoron kaza ne, kana tsoron kaza ne, kana tsoron aure, kana tsoron amma aihuwa, duk baka tsoron Allah ya sa kana da kuɗi. Amma in baka da kuɗi fa za a ma aihuwa kana fargaba, tafiya kana fargaba, cefane kana fargaba, kaza kana fargaba. To ku ciyar kafin yinin da zai zo babu saye da sayarwa. Wala kulla, babu abokantaka. Wani abokina na san wani wani kaza kaza kaza, ɗan uwantaka duk babu shi. Wala shafa'a, babu ceto. To kada wani ya ɗauki ayar na an ce wala shafa'a kuma ya ce shikenan Allah ya ce babu ceto. Ma'ana ana nufin ceton da mushrikai suke rayawa shine babu shi. Amma ceto Qur'ani ya tabbatar da ceto. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adina la. Mun gane ko? Amma fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'i. Su ana magana waɗanda in an zo ceton, ceton ba zai amfane su ba. Amma dai akwai ceto ranar tashin alkiyama. To Allah ya ce a ba da a ciyar kafin abin da zai faru ukun nan: babu saye da siyarwa, babu abokantaka, babu ceto. Don rayuwa ba ta ɗora akan wannan ba. Ko dai gadaran kai aljihunka akwai kuɗi, kana da kuɗi da banki, kana da kuɗi a aljihu, ko kuma gadaran a abokina na da shi, dan uwana na da shi, zai taimakin, ko kuma ceto, ko na shiga hali za su sa kuɗi su ƙwace ni. To duk uku babu su. Sai yaya? Illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutacciya. Wa qala ta'ala mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Misalin waɗanda suke ciyarwa, yunfiquna fi'lun mudari ne, ma'ana ba waɗanda sun ciyar ba, a'a suna ciyar, ma'ana sun ciyar ɗazun, an jima za su ciyar gobe ma haka. Suna ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah. Idan an ce fi sabilillah shine da zaran an ce fi sabilillah, kai ka bayar fi sabilillah, ba ruwanka da waiwaye.
Me za a yi, ya suka yi da shi, ni da muka ba da kuɗin nan me aka yi da shi, ba ruwanka. Ba an ce fi sabilillah, kai kuma ka bayar fi sabilillah, shikenan ka kuɓuta. Masu irin wannan siffa kama sali habbatin ambatat sab'a sanabil, kaman ƙwaya ce guda, mu ɗauka gero aka shuka, ambatat sab'a sanabil, ta tsirar da zangarniya guda bakwai. Ka shuka gero guda, zangarniya bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, cikin kowace zangarniya akwai ƙwaya 100. Jama'a an samu ƙwaya nawa? Ƙwaya 700. To shine misalin wanda ya ba da naira guda fi sabilillah. Kenan wanda ya ba da naira ɗaya fi sabilillahi, Allah zai bashi ladan yayi sadaka da naira 3,100 ko 700 bakwai sau bakwai nawa ne? Ba 3,500 ba? To wanda ya ba da sadakan naira 10, aka ce fi sabilillah, ya cire naira 10 ya bayar, 7,000 kenan. Kai yanzu da wuya ka ga mutum ya cire naira 5 ma ya ba da sadaka, sai dai 10 yin sama, sai dai in bai, sai dai in iya 5 din ne a jikinsa. Me yasa shi har yana gama in ba da sadakan 5 kaman ban ba da sadaka ba? To in ka ba da naira 10, wanda ya ba da kyautar naira 50, ya ba da sadaka fi sabilillahi, ya taimaki addinin Allah da naira 50, yana daidai da wanda Allah zai bashi ladan 35,000. Ma naira 50 za ta ishe ka ko kunu ne ba su ga naira 50 za ta ishe ka ne yanzu? Ina tabbatar maka da cewa kunu naira 50 ba za ta ishe ka ba. Amma ka ce fi sabilillahi naira 50, Allah ya baka ladan naira 35,000. Wanda mai miliyan 10, mai miliyan 20, 100, wanda ya ba da biliyan dan addinin musulunci ya ci gaba da wannan, Allah ya ga dama sai ya yafe ma. Ashe jama'a mu ce alhamdulillah, Allah ya taimake mu. Akwai ƙasashe da yawa ba inda zaka zaga ka ji an ce a taimaki addinin Allah fi sabilillah, saboda abu biyu. Ko dai na farko gwamnati ne kawai take yi, kaga kowa ya rasa lada kenan tana. Sai dai wanda ya ga dama ya gina masallaci, nan ma sai ya nemi izinin gwamnati ta yadda ya gina. Ko kuma na biyu, ba masu da'awar da za su ce ma a taimaka din. To mu fa wani lokaci ne ba a ce a taimaki addini fi sabilillah? To da ka gane da na gane, taimakon mu ake yi. Ka ba da naira 50, 35,000, 35,000, biyar biyar sau nawa ka bayar? Wasan iya ladanka a wajen Allah ranar tashin alkiyama. Babban abu ne. Matarka ta bayar, kai ka bayar, ƴaƴanka su bayar, sai Allah ya ji kan gidan gaba ɗaya. Mun gane ko? Kada wani ya ji a ransa an ce a taimaka fi sabila ya ji geb, wayo Allah ya shiga uku. Lalle ka shiga uku kuwa. In dai aka ce fi sabilillahi mutum ya ji wayo na shiga uku, wallahi da gaske lalle ya shiga uku kuwa. Domin me? Ina tabbatar maka da cewa baka ba da fi sabilillahi ba, in dai baka jin bakin cikin ka sayi daddawa, ka sayi tattasai da tumatir, ka auno shinkafa, ka sayi wake, ka sayi man gyada, ka sayi ice, in wannan baya bata ma rai, to kada fi sabilillahi ya bata ma rai. Domin inda da wanda zai bata maka rai din ma ce fa ne ya kamata ya bata ma rai, dan kai za ka yi ka cinye a cikin ka ko? Annabi ya sayi akuya aka yanka, aka raba nama, aka shigar da cinya ɗaya. Mata suka ce to me muka samu kenan mu da akuya mu da cinya guda? Yace to ai wanda muka miƙan shine namu, wannan kama za mu cinye ta tafi ba ne. To daddawarka da kayan miyanka da waye, in dai ba Allah ya sa wani ya zo gidan ya ci abinci ba, ba ko ka cinye kayan ku ba. To shi yafi dacewa da in ranka zai ɓaci ya ɓaci akan ba da fi sabilillahi. Duk fi sabilillahi da ka bayar, shi ko yana nan ya tabbata a wajen Allah, in dai ba kayi riya ba, in dai ba kayi gori ba, in dai ba ka cutar ba. Ashe ku masu neman taimako a masallaci fi sabilillah, kada kuna jin nauyi. Na Allah kuka ce a bayar. Wani yakan iya tashi a masallaci mace jama'a taimakin ban da lafiya, jama'a taimakin yau gidana ba za a abinci ba. Da wannan da mai fi sabilillah wai kamata ya ji kunya? Ha? Ai da wancan shi zai ji kunya an haka ne. Amma kai da zaka ce a taimaki addinin Allah, ka ce kai ma ba wani lokacin ya kace fi sabilillah, eh haka sai ya sa a hula sai ya bi layi. Mene abun kunya a ciki? Babu abun kunya a ciki. Kuma in mutane za a ce a taimaki addinin Allah su ji damuwa, gaskiyar magana aiki ya same su. Ko a je wajenka ana ga ka kai ne, idan aka je wajenka ba ka da niyan bayarwa, abin da ya zama wajibi ka ce Kullum fa dalle ana yin taimakon nan, kuma alhamdulillah kun san dai ana taimaka, amma gaskiya yanzu akwai ɗan damuwoyi. A dai haƙuri, Allah kai mu wani lokaci. Qaulun ma'rufin kenan. Ba mai neman taimakon da an san kana taimaka za ka faɗi wannan su tafi kuma suna gunaguni. In su ɗin ma mutanen kirki ba za su yi gunaguni ba. Ce to kaga ba a san mutumin na a yanayin da yake ba. Da haka muna fatan Allah ya warware matsaloli. Kuma wani lokacin sai yi to ka faɗi magana an dame ni ba. Akwai wannan an ƙwace ƙwace a taimaki addinin Allah fi sabilillah, daga ka kalli fiskar sa to kar ku yi bayani ma ku wuce kawai. Ƙarshe yin akwai mai i'ina a cikin ku sai an da ku, sai ku koma rabiya. Ya ce ya feffesa muku maganganu, ko ya ce ya daina yi, ko ya ce ba zai yi ba. To kaga wannan ba a yi nasara ba kenan. To don haka jama'a a taimaki addinin Allah, ladan taimakon addinin Allah girmansa ya kai girma. Allah ya taimake mu. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana rubanyawa ga wanda ya ga dama. Ba 700 ba, Allah yana rubanyawa ga wanda ya ga dama. Yanzu cikin mu na waye bai taɓa ba da fi sabilillahi ba jama'a? Wallahi mun more kuwa. Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana. Na sha faɗa. Yanzu ga wata gulab na tana ta malmal malmal. Daga gani diyan da aka tana fama da typhoid ko? To mu koyi wani abu jama'a. Yanzu misali za mu yi karatun awa guda. Lita ɗaya na fetur yanzu nawa? 370 da 50 da 60. To idan masallacin nan za a yi amfani da jen, ba mai za a sa ba? To yanzu kawai wani yana wucewa ya ga gidan mai da roban faron sannan kato, sai biya ce a samun lita ɗaya. Ana zuwa sai ya ce kwamitin masallaci gashi na ba da fi sabilillahi. Idan ranar irinsa mutum uku sun kawo mai, ba su taimaki masallacin nan ba? Dan shi lita ɗayan tafi ƙarfinsa? In dai ba ƙananan yara ba, a cikin mun nan dai mafi rinjayen mu mun fi ƙarfin lita ɗaya kam. Jama'a mu koyi wannan, yana wasu irin ƙananan ayyuka ne masu muhimmanci. Yanzu akwai waɗanda duk sati in mun zo sai sun zo sun kawo ruwa nan. In ba su kawo ba kuma za mu sha wuya. Kuma afdalu sadaka sadaqatul ma. Manzo Allah ya ce mafi girman sadaka a duniya sadakar ruwa. Duk wanda kaga yana sadakar ruwa, wannan ya more, shi kuma zai sha ruwan alkausara a gidan aljanna. Amma kaga kana ga ruwa kaman ba komai ba ne. Yanzu wani sai ya zuwa ya sayo ledan fiya wata ya raba. Da wannan sai Allah ya ce kai kuma na yafe maka. Ko kuma ishi ruwan da za a sha a filin alkiyama ka sha da ba da ledan fiya wata. Amma ledan fiya wata wani girman daraja ne a wurin ta kai ma da ka bayar? Ba wani girman daraja ba ne. Wani kuma ikon Allah sai ya ce ruwan alola a masallaci kullum mai baro kai, wani kuma sai ya tona bohol da kansa sai ya jawo masallacin ya ci a gaba da amfani. Wa san mutane suna suka alola, nawa suka yi tsarki, nawa suka sha. Mu koyi masallacinku ko masallacin da ake karatu, wata nan kawai ka sayo litan fetur ka ce wannan. Ashe wata da man ba zai isa ya karasa karatu ba, aka kara lita ɗayan nan har a samu na sallan asubahi. Wa san ya ladan da Allah zai baka? Kaga wani mai tsintsiya a baro masu kyau, ya kai mai tsintsiya ba ni na laushi biyar, ba ni na kwakwa biyar, aka zo aka zuba su a masallacin nan, wata nawa za su yi ana amfani da su? Wani ya ga 'yan butoci ƙanana, ce ba ni dozin ka masallaci, ya ce ga wa'annan butoci. Wani ya ga gulob yana ta hauka, kawai sati sai a gan shi da gulob. Kalanda irin wannan shekara ta kare, wani kawai ya faika sai ya kawo. Wani ya ga agogo yana ta gardama ya so ya kawo. Malam duk waɗannan ƙananan abubuwa ne. Na fata jama'a mun gane. Ashe mu koyi wannan. Wallahi tallahi waɗannan da yawa duk sahabbai da kake ji irin sallar da kai su suka yi. Sahabbai ba sallah 15 suke a yini ba, biyar suke yi. Annabi ma kansa biyar yake yi. Azumin da ya Ramadan ɗin nan da ka sani shine nasu. Hajjin nan iri ɗaya ne, umaran nan ita ce, zakkar nan ita ne. Da me suka ƙetare? Irin waɗannan abubuwan ne. Irin waɗannan abubuwan ne. Mun gane ko? Wani kawai sai je sai katon littafi ya ce na record na masallacin ayi kaza a ajiye, kafin wannan ɗin ne ya cika, Allah yana ta bashi lada. Jama'a mun gane wannan? Allah Ubangiji ya ba mu ikon ɗabbakawa. Na tabbata ganewa kan mun gane, amma Allah ya ba mu ikon ɗabbakawa. Allah ya ba mu ikon ɗabbakawa. Lokacin da aka saukar da wannan aya, saboda tausayi na Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya daga hannu ya ce rabbi zid li ummati, Allah ka ƙara wa al'ummata. Sai Allah ya ce to za a ƙara mata.
Sai Allah ya ce man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kaseera. Waye zai ba wa Allah rance Allah ya rubanya masa double mai yawa? Watan a rubanya, a ƙara rubanya, ad'afan kaseera. Allah ma ya ce mai yawa. Ko waye ne ya ce zan baka abu da yawa, to mai yawan ne. Balle Allah mahalicci mai bayarwa ce zai baka da yawa. Duk da haka tausayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah bai isa ba, rabbi zid li ummati, Allah ka ƙara wa al'ummata. Sai Allah ya ce inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To Allah ya dinga bayarwa ba lissafi. Wallahi idan aka ce fi sabila ka ba da naira 5 mazanninka na talaka, Allah ya dubi talaucinka, ya san halin da kake ciki, naira 5 din kai ma ba abu za ta ma ba, kuma kana da wata buƙata da ita ka bayar. Idan ya dinga tara ma lada da wannan naira 5 da kake gani, ranar tashin alkiyama sai ka ce da kai din ma ka ba da kanka fi sabilillahi. Wallahi tallahi. Kana jin wanda yake ma haka zai saka a wuta ne? Wani ya zo ya samu wani cikin sahabbai ya ce masa ya kake tunanin lahira? Sai ya ce a ni waye ne zai yi hisabi a ranar lahira? Sai aka ce Allah ne zai yi da kansa. Sai ya ce to ba zan shiga wuta ba. Yace saboda tausayi na Allah ya kai inda ya kai. Sai ya ce yanzu in mamar mutum ne take hisabi za a sashi a wuta? Ya ce ba za a sa ba. Ce to Allah ya fita tausayi, Allah ya fita tausayinka. Yanzu in kowa aka ce wa kansa hisabi dan iska ma zai shiga wuta ne? To Allah ya fi jin tausayin dan iska fiye da dan iskan. Wallahi Allahu arhamu bina min anfusina. Allah ya fi mu jin tausayin kanmu. Mun gane ko? Ba wanda zai shiga wuta sai ya ce da kansa wuta ta cancance shi. Kuma nan ma sai Allah ya ta afuwa, ya ta afuwa, ya ta afuwa. Allah ka mana afuwa. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwaci ne, Allah masani ne. Don haka mun gode maka ya Allah da ka halice mu a Najeriya. Idan wata ran kaji kana shiga damuwar Najeriya ko, to kana tuna ɗaya gefen. In kana ga hagu tana baka wahala, kana tuna dama a Najeriya. Kana tuna dama. Kana tuna ko kaza wahala ko hanya babu ko ruwan sha babu, karatu wahala an ga kara a wani wuri kaza kaza ko da kuɗinka baka saka cire ba ko ba na ke ta ba kaza kaza kaza, duk wa'annan ka dinga tuna su. Ya kwanan masara yake, ya kwanan gari yake, ta maka 400 da man gyada ce maka naira 1000, magi a ce maka ka ba da naira 100,000 za a baka. Eh? Damin ice yaro kanami daga an yaye shi zai iya ɗaukan damin ice biyu. Wani da kai babansa ma damin naira 50 ɗaukansa aiki ne. Taliya ga karanci ga tsada ga kaza kaza, kana tuna wani damun ka ko kuma ka tuna ɗaya layi. Kasashe nawa ba sunna, ƙasashe nawa ba wa'azi, ƙasashe nawa ba ta'alimi, ƙasashe nawa ba masu faɗakar da su, ƙasashe nawa ba addini, ƙasashe nawa ba tarbiyya, ƙasashe nawa ba kaza. Wallahi wani ya ce wata ƙasa ta haka nan tana boda da Najeriya amma ta haka. Yace in ka shiga wajen wasu musulman ma sai ka ce duk wanda yake Najeriya aljanna yake. Saboda warkacewan ba addini ba tarbiyya ba sanin Allah. Amma zuwa zai zo cikin nama ya ce akwai talauci jama'a. Saboda imani, saboda sunna, saboda wadatuwan zuci, sai ga kaman ba komai. To a dinga tuna wannan ni'iman kuma a ce Allah mun gode maka da ka ba mu wannan ni'ima. Domin duk wannan hayaniya yanzu da na gaya maka, hayaniyan masara, hayaniyan waye ne a duniyan ma nan gaba kadan Allah zai kawo mana sauƙi. To in kuma an tafi lahira ba an gama da rikicin masara ba, ba an gama da nawake ba, wa yake kai man gyaɗa lahira? Na ruwana da shi. To ɗaya gefen kuma sai ya kama ci, ka yi sallah, ka yi fi sabila, ka je wa'azi, ka je mitin, ka taimaki addinin Allah. Ƴan uwankan nan da wani abokinka mutuwa kawai ta raba ko aikin addini, kun je kun sake haɗuwa a gidan aljanna kuna farin ciki. Ya fi maka wancan jin daɗi na banza wanda babu imani. In gane ko? Amma ba mun ce wai muna goyon bayan addina a bar mutane kowa ya ciri kuɗinsa. Jama'a yanzu in a wannan watan wani zai yi zakka kuma yana da kuɗi ya kai miliyan 100 ya za a yi? Wanda zai ba su zakkan talakawa wani bai da waya a transfer za ka na musu? Transfer zai na musu? Mutane su ɗabi kuɗinsu kawai nasu ne. Yawa, mu dai fatan mu in akwai manufa mara kyau Allah ya karya manufa. In alheri ne mu ne ba mu gane ba, Allah ya nuna mana alherin ya tabbatar da alheri. Kawai shine fatan mu.
Wa qala ta'ala wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Kada waɗanda suke yin rowa da abin da Allah ya ba su na falala su yi zaton alheri ne. Allah ya baka kuɗi sai mugun rowa. Bai ci ba. Kaga kuɗin masifa kenan ko? Ka ce ya Allah kada ka bani kuɗin da bazan ci ba, bazan yi sutura ba, bazan yi mahalli ba, bazan yi sadaka ba. Ka roki Allah ya baka wannan kuɗi. Yau ina Sheikh Abu Zaid na Dubai, gidan da yake kwana shine gidan da yafi kowanne beni tsayi a duniya. Yafi kowanne beni tsayi a duniya. Amma kabarinsa da ke akwai addini ko filistewa ba a yi ba, wannan mai kwana a wannan Benin da duk duniya ba wanda ya kai tsayi, wanda ya taba zama shi ya fi kowa kuɗi a duniya. In an tashi mota da kalan motar hawansa da jirgin ƙasa da jirgin ruwa da jirgin sama duk fentin su iri ɗaya, amma zana ƙarƙashin ƙasa. To ina wani mai kuɗin yake ci? Ya gina masallaci, ya yi kaza, ya taimaki addini, ya yi kaza, ya yi kaza. Yanzu zai iya yi ne? Ba ta kare ba. To kai kuɗin ka ina kuɗin yake? Kullum an ce lancin na addini an dinga artabu da mutum bandana ba zai iya wannan ba. An ce gina masallaci ba zai yi wannan ba. An ce kaza ba zai yi wannan ba. A ina kuɗin sa yake? Wajen sharholiya, wajen mawaka, wajen kaza, wajen kaza, wajen kaza. Wallahi tallahi mutum ya shiga uku. To kada waɗanda Allah ya ba su abun duniya suna rowa su yi zaton alheri ne. Wallahi tallahi ba alheri ba ne. Bal huwa sharrun lahum, inji Allah, sharri ne a gare su. Sun kullo wa kansu mugun sharri. Nawa mutum ya tara kuɗi ya bari 'ya'yan ana ta artabu, mata ana ta rikici, ko ku sha gani ana ta artabu akan gado ba. Wani ma ya ɓoye wasu abubuwan, yaron gidansa ya ɓoye, ɗansa ya ɓoye, matarsa ta ɓoye, waye ya ɓoye, kowa yana yagan nashi. Shi fa ba a sallace shi an kai shi kabari ba. Wa ake tambaya a cikin kabari? Shi da ya tara kuɗi. Waye suke shan da na sha wasu? Wannan masu kuɗi, in ka kalli masu kuɗi da yawa sai ka ji tausayinsu. Akwai masu kuɗaɗe a wurare da yawa da yawa wanda mai kuɗi zai ce maka yayi shekara guda bai ɗauki loman abincin gidansa ya ci ba. Me yasa? Kar wacce ta sa masa magani. Me yasa? Kar wacce tana zuwa wajen boka. Me yasa? Kai kuma fa sai matarka ta kawo maka ta haɗo yajin ma ita za ta baɗe, kai kuma ka gauraya ka ci lafiya kalau. Kuma kan wallahi akwai masu kuɗin da ba su iya cin abincin gidansu. Rahama kenan, azaba kenan, wannan damuwa ne. Amma idan sun yi aikin kirki fa sun huta. Zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada me in sun bi tafarkin Allah. Yanzu wani ya zo ya gina masallaci kamar wanda ya ce fi sabilillahi, kai da baka da sisi ka isa ka gina? Kai sallayan masallacin da an ce ka saya sai ka yi asusu daga nan zuwa baɗi, kaga a nan ya wuce ka kenan. Amma shi ya taimaki addinin Allah da wannan kuɗi. Amma duk dukiyar da ba yi aikin Allah da ita ba ta zama azaba. Allah ka tsare mu. Sayutawwaquna ma bakilu bihi yawm al-qiyamah. Wannan dukiya da suke rowa da shi, ma'ana za a nade musu ita ta zama wata macijiya tana saran su, ya zama dukiyar ta zama musu azaba ranar tashin alkiyama. Walillahi mirasu samawati wal ard. Duk yanda za a yi su za su mutu, dukiyar za ta kare. Wa zai gaji sammai da kasai? Allah. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Inna nahnu narithu al arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Allah ya ce ni zan gaje kasa da abin da kasa yake kan kasa, duka kowa zai komo. Ashe duka Allah ne zai gaje wa'annan abubuwa. Kaji mutum ya mutu, ce ina masallacin da ya gina? Ce bai taba gina ba ai. Makaranta fa bai taba ba. To wani talaka da wani talaka yake fama da gidan haya ya sayi gida ya bashi, ai bai taba ba. Waye ba wa jari? Ai babu. Wani saurayi ne ya yi wa aure? Babu. Wace mata marayu ne ya aurar? Ce ai bai taɓa wannan ba ai. To Rijiyoyi nawa ya gina? A'a. Bohol fa? To ai bohol ɗin gidansa ma bai sako kan famfo ta waje ba. Motoci nawa? To kashi an yi lissafi. Yawan akawun ɗinsa fa? To ya dai sai dai wanda aka samu kawai. Dukiya fa da kadara, a wasu kan masu halaka. Ina yake? An kai shi makabarta. Su waye a makabartar? Ina ƴaƴa, ina waye? A duk ga sunan suna cikin AC suna bacci. La haula wala quwwata illa billah. Waton kai, wani babban attajiri da ya rasu, wallahi da aka je sallansa, in ka ga manya-manyan attajirai da suka yi zugum, la'alla abin da suke faɗa a zuciyarsu, yanzu fa dani ne kenan, yanzu dani ne fa kenan, da yanzu ban gina masallaci ba, ba na taimako ba makwabta na fa, ko irin a azumin na in sai buhun shinkafa in ba su ba na yi. Ka san wani abu ne, zakkar ma ba na ba makwabta na. To ai zakkar ma bayan da Allah ya ce in yi nake ba. A zuciyarsa sai ya faɗi wannan, wallahi tallahi a zuciyarsa ya faɗi wannan. To a lokacin ya ga wannan, ya san shi, ya san shi, kuɗi ana gwagwarmaya, ya ce yanzu kan zan ci gaba da yi. Idan aka yi kwana 1, 2, 3, 4, 5, in ya manta sai ya sake komawa gidan jiya. Sai an zo an yi wuf an ɗauki wani. Duk shugaban ƙasan da ya mutu yana shugabanci, kowane shugaban ƙasa sai ya shiga taitayinsa. Dan zai ce wata ƙilda ni ne, haka in gwamna, haka in kaza, haka in Alaramma ne ya mutu, duk wani Alaramma sai ya jira. Idan ana gida ana daba tsakanin kishiya da kishiya, duk rigimar da suke in ɗaya ta mutu, Allah sarki wance, Allah da na sani abu ne ka ɗauka za ku yi dogon zama har kuka taɓata, wallahi ni da ban da mu in ta mu abu da na yafe mata, kin ɓata kanki lokaci. Ko ba haka ba ne? Da ransa yana samu, mamansa ta ce ba ni 5,000 ma in fara jarin daddawa, ya ce bai da sisi. Mamar ta rasu, yana cewa da za ta dawo duniya ta ce tana son duk dukiyarsa zai bata, za ta dawo ne? Ya makara, ya makara. To kai da kake da rai baka makara ba, gyara man, gyara mana. Duk wanda ka gaishe yana da kuɗin nan da yawa ba iyayensu ne ke da kuɗi ba, ɗaɗɗe ne da ya fi ka talauci, Allah ne ya ga dama ya buɗa. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin jarrabawan da aka yi mutane uku, biyu suka faɗi. Ai duk talakawa ne asali, wannan makaho, wannan mai kora, wannan aka musu jarrabawa, duk kowa lafiya kalau, kowa da ya ji gari ya masa karo, ya samu mulki, ya samu daula, ya jarrabawa ta sake zuwa. Sai aka turo irin shi, kuturu ya zo a nannaɗe, ni kuturu ne, Ibnu sabil ne, kaza, don Allah ka taimake ni da raƙumi guda zai taimake ni dan sayar da samu abin nan. Ya ce malam ka gani nan ba zan ba da kuɗi ba. Ya ce kamar na san ka da kai ma kuturu ne. Ce ƙarya kake, kiliya nake. Kuma wannan ya ce da ba kai ba talaka ba ne. Ya ce ƙarya ne. Waristu hadhal mal kabirun an kabir. Mu iyaye da kakannu gidanmu gidan kuɗi ne. Sai ce in ƙarya kake Allah ya mai da kai talaka ya nannaɗe ka. Dukiya ta ƙare, ya talauce, ya sake naɗewa. Bai ci jarrabawa ba. Raƙumi ɗaya ya kada shi. Ina mai kora? Aka zo da kora, kai ga gashi kaza kaza kaza, da Allah ce bake ni da saniya guda ɗaya. Ce ina wani ba da kamar na son ka bai, ce kar ka mun sharri, dubi gashi shar haka nake. Shi ma ƙarshe ce in ƙarya kake Allah ya mai da kai. Kai ya sake rikicewa ba saniya. Sai ga makaho zo da sandarsa, da Allah ce make ni da sani akuya guda. Yace bawan Allah ni ma da makaho ne dai, Allah ya zo buɗe min ido. Talaka ne banda akuya ko ɗaya, yanzu ka gan su nan, ka gani nan daga akuya ɗaya har ƙarshe in za ka ɗauka, ai ni ma Allah ne ba ni dawo da ni, wallahi na baka dama ka ɗauka. Yace masha Allah makaho ka ci jarrabawa. Yace biyu sun faɗi, kai kuma riƙe dukiyarka, Allah ya ƙara mata albarka. Kana jin yanzu Allah da yawan can ba shine Allah ba yanzu? Ha? Nawa aka yi? Ce kai in ka isa ka je kai kuɗin mana, sai ko sai je yi. Na wancan suna gaba, na wannan suna baya. Lokacin da wancan yayi san wannan kuma ya kasa can, sannan kuma ya sake dawa kuma.
To a mai da hankali jama'a. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah dangane da abin da kuke aikata mai ba da labari ne. Khudh min amwalihim sadaqatan, karɓi zakka cikin dukiyarsu. Karbi zakka ya manzon Allah. Tutahhiruhum, watan za ka tsarkake su. Yin zakka za ka tsarkake su, tsarkan za ta zama samun tsarki. Wato zakkihim biha, za su samu ƙarin ci gaba da ba da zakka. Mana dukiyar ma za ta dama ita annumu ne, karuwa da albarka shine zakka. Kada wani ya kuskura ransa ya nuna masa cewa in ya ba da zakka shikenan ya rabu. Gane ko wani in ya irga ya irga ya zakka da za ya ce miliyan 30 ba su mun komi ba, sai haɗe mun su. Sun ya haɗu wa kansa masifa ba kuwa. Zakka ba da ita alheri ne. An yi wani cikin magabata manya-manyan malamai har ya mutu bai taɓa ba da zakka ba. Kuma mai arziki ne. Me yasa bai taɓa ba da zakka ba? Kullum kafin shekara ya zo baya zuwa ya same shi da nisabi saboda tsabar sadaka. Saboda tsabar sadaka bai taɓa shekara ta same shi da nisabi ba. Kawai bayarwa kawai. Duk wanda ya zo zai dunkula ya bayar. Sai dai kai mai zuwa ka ji kunya, amma dai zai baka. Amma ku masu ba da zakka sai aka ce lisa'ili wal mahrum. In za ku ba da zakka lisa'ili, wanda je ya kwanto ya ce Alhaji in an zo zakka da Allah muna layi, ba ya rufe ido ya iya ba. Wal mahrum, da wanda ya je ya miƙe a gida bai iya zuwa ya roƙi kowa, Allah ya ce duk a basu. Wanda ya zo ya ce bana a tuna da mu, a bashi. Wanda ya shiru, akwai wanda sai dai mutu wallahi tallahi ba zai tambaya ba, kai kuma ka tuna da shi ma ka bashi. Za a samu amshakin mai kuɗi talakawa a masallacinsu yana zaka ba sa shaida fi sabilillahi, wannan kana ga ya kyauta? Makwabcinsa bai shaida ba, waye bai shaida ba, wannan ba daidai ba ne. To ka karɓi zakka din. Lokacin da manzon Allah ya rasu an yi artabu da wasu suka ce ba za su sake ba da zakka ba, saboda ayan ta ce manzon Allah ne ya karɓi zakka, sai da Abubakar ya yake su. Wasu sahabbai ransu ya ɓaci suka ƙaura suka bar garin ma gaba ɗaya. Ka ce matsala ta faru tun ba a je ko ina ba akan kuɗi an fara gardama da mutane ba za su ba da zakka ba bayan Allah ne ya ba su. Wannan aya tana cikin suratul Tauba. Allah ya ce walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, waɗanda suke taskace su kange zinariya da azurfa. An kira su ne saboda su ne manya-manyan jigon kuɗi da su ake yawancin kiyasin kaza, kiyasin kaza, kiyasin kaza. Amma ma'ana walladina yaknizuna ad-dawla wan naira was-sefa wal junay wad dinar, duka duk wani nau'i in dai kuɗi ne mutum ya taske ya ɓoye. Ba fa na nufin wanda ya je sa a rizabuwa ko wanda ya sa abun nan dan buƙatar kansa ba, amma ya cire hakkin Allah, ni ba da shi nake ba, wannan sa'i da gwamnati ko. Amma ana nufin wanda baya ba da haƙƙi. Ko a ina ka aje dukiyar ka, inda ka fidda haƙƙin Allah, Allah ba ruwansa da ina ka aje. In gane? Kuma da ya kamata gwamnatin ma ta tsaya a haka. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba sa ciyar da shi don Allah. In kange sun riƙe kayan su kaɗai. Fabashirhum bi'azabin alim, ka musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Kaji albishir, ma'ana abin da ake cewa albishir shine magana ta farko da zaka fara ji, ganin da zaka fara yi. Yasa albishir kala biyu ne, akwai albishir mai kyau, akwai albishir muna. Fabashirhu bi maghfiratin, ka masa albishir da me? Da gafara. Kaga albishir din kala kala ne, ma'ana labarin da ya fara zuwa, wanda ya fara gani abu, qala ya bushra hadha gulam. To kaga akwai albishir mai kyau, akwai mummuna. Wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Anan duniya a yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranar da a musu lalas da ita a wutar jahannama. Ma'anar lalas shine a samu ƙarfe a sa shi sai ya koma ja kaman garwashi, sai a ɗauko a kai shi ina, fatukwa biha jibahuhum, sai a dinga musu lalas ana ɗanɗana musu a goshi. Ka duba fa yanzu da Allah ya kake ganin ƙarfe in ya ja daga nan na mutum yaya. Kaga lalas a farkon musulunci ana yi. Manzo Allah ya Sa'ad ibn Abi Waqqas yayi wa wasu, amma ya ce gaskiya na hana ku yin lalas. Kun gane? Akwai wannan mutum yana shawara ka samu ɗanɗano kifiya a sassa masa, akwai wanda in yayi gulando a menene ya ake cewa maruru ne ko menene abu nan, duka wannan bai halatta ba.
Musulunci ya hana. A farkon musulunci akwai shi, amma daga baya manzon Allah ya ce ya hana, dan cutarwansa ya fi amfanin yawa. A nemi wani magani banda wannan. An gane ko? To su da wutar jahannama, wutar da Allah ya ce wa mala'iku ku hura mun ita shekara 1000 irin na Allah. To ka ajiye na Allah ka ce shekara 1000 irin namu. Daga aihuwar kakanmu na biyar zuwa yau an shekara 1000 ne? To waye ka kakansa na biyar ɗin? To daga rabuwanmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa yau ma har yanzu ba a yi shekara 2000 ba, ba a yi da 500 ba ma, 1500 ba ma. To sai da suka shekara 1000 suna hura wuta, wuta ta koma farasol. Allah ya ce ku ƙara ba ta shekara 1000 irin nawa kuna hura ta, sai da ta koma jajisar. Allah ya ce ku ƙara mata shekara 1000, sai da ta koma baƙi ƙirin. Duk wanda zai shiga jahannama zai shige ta baƙa ƙirin. Shekara 3000 irin na Allah, Allah ya ce ya isa haka, ina jiran su su zo waɗanda suka saba. Da a ce lahira abu biyu ne ma, a ce daga aljanna sai ɗan tasha, to wanda bai shiga aljanna ba ya banu. Ko? Yi ka kaddara a ce kawai daga in baka shiga aljanna ba kawai to baka gidan aljanna, ka je ka yawon duniyan ka can, wanda bai shiga aljanna ba ya banu. Ko a nan duniya yanzu aka tada rikici, jami'an tsaro suka ce kowa ya yi gida, kai ba ku da gida, wa za a kama? Kai za a kama. To shi sa daɗin aljanna tsananin daɗin ya kai daɗi, da ana mutuwa kullum sai ka mutu sau 1000 a aljanna. Amma sai Allah ya ce kar ku tsorita, dan daɗi na san zai kashe ku. La yazuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula wa qahum azabal jahim. Ce mutuwa ɗaya za ku yi ba za ku sake ba. Amma wallahi da ana sake mutuwa kullum mutum sai ya mutu a gidan aljanna ya fi a irga. Idan kai a gicinyan wata kaza kai numfashi, gawar ka nan. Ka gane ko? Ka tafi wajen hurul ini, can za a same ka a mace. Kai kaza kaza, an same ka a mace. To ba mutuwa. To ita ma wuta da ana mutuwa, kafin mutu ya zo wajen wutar ya mutu. Amma sai Allah ya ce summa la yamutu fiha wala yahya. Ba zai mutu ba, amma kuma ba zai rayu ba. Sai masifar tsokanan Allah a 'yan shekarun mu 60, 70, 80, 100. Sai tsokanan Allah iyaka. Ya ɗauki adda ya sari wani, tun da waya sai cire kuɗi ya saya, ku tare shi, ce ba mu, ku sari mutum. Duk kun manta da zataran kuna cikin makara. Buɗe gidan mutum ka fasa, saci mutum a raba shi da iyalansa, sai an kawo kuɗi ta ba shi wahala, a saci matar mutum, ayi kaza, ayi kaza. Duk fa ranar da mutum zai mutu a ɗauke shi a makara, shigar da shi kabari, a tambaye shi wannan aikin. Tambaye shi wannan aikin. Allah ya baka kuɗi ka ƙi taimako, a zo ka mutu ka cije yatsa, za ka dawo. Rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Allah ina so a bani dama in dawo in gyara. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Maganan banza kenan. Wa min wara'ihim barzakun ila yawmi ba'su. Magana ya kare. Wayannan da ka tara wa kuɗin su kama barna su yi menene, a tambaye ka a jira tashin alkiyama. Fa idza nufika fi suri fala ansaba bainakum yawma idhin wala yatasaalu. Babu dangantaka, ba mai tambayan juna. Don Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka shedinku kada wani ya je kama kiwon awaki ya tara su ya ki fidda zakka. Ranar tashin alkiyama akuya ta zo tana cakansa da ƙaho, yana cewa ya Muhammadu taimake ni, ina gaya ma, ai na gaya ma a duniya ka fidda zakka kaki. Kada wani ya zo da shanu, kada wani ya zo da kaza, kada wani ya zo da kuɗaɗe ana masa lalas, yana cewa wayyo Muhammadu, ana ce zuk innaka antal azizul karim, ya Muhammadu taimake ni, na ce ka fidda zakka baka fitar ba. Yake shi yana ga yafi kowa iya neman kuɗi ko? Da yawa yanzu wani in baka da kuɗi yana ɗaukan ka kai gara ne, ai baka iya neman kuɗi ba ne, shi kuma wata iya neman kuɗinsa ne. In ka ce masa gara ka fito ku da kuma na a gane waye ya iya nema. Eh, wani yanzu in ya tsaya anguwansu da ɗaɗɗaya wala duk anguwansa ya daka su, amma ya ga wani ɗan tsurur ya kira shi ya sa shi kwashe kwalbati, yana taron ka ya daɗe, ya gama ya bashi 2000 yana murna sai ka yi oga. To ka ajiye wannan ogancin a fito a da kuman ka gani.
Duk wanda yake sa mai gadi ba ya dubi katon da ya fi shi ƙarfi yake sa shi kamun gadi ba. Kada ko ka kamun kamar inda gaske kake. Mutum yana tafiya da waɗanda suke kaga wasu marta marta mutane sun masa rumfa, su suke gadin sa. Ka ɗauko wani ɗan tsurur wanda bai da ƙarfi irin kama ka gani wani bai naɗe da kai da shi ɗin biya watsar ba. Ashe suna da rana su ma. Allah ya sauke. Fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum, da gefen su, wa zuhuruhum, daga don baya. An ambaci waɗannan abu uku ne saboda idan mutum ya yi kuɗi, goshi na yalƙi, an shafa mai kaza, an yi kaza. Yanzu akwai maza masu bilicin na mai, akwai masu na wani minti ko ta ƙwaya da ake amfani da ita sai ta yi bilicin ɗinsa. Eh, an namiji yana shafa hoda ko fiska ta yi kyau, ka ji lalataccen banza. A zo a yi kaza, a yi kaza, an ado ko kuma an zo, to shi kenan. Hakan nan gefe, saboda gefe yake murkuɗa musu, ya kalli can, ya sa bakin gilas. An san lokacin da kuma bai da keke. Nan fa majalisar su ne, su ɗin su ne, shi ne, shi ɗin shi ne. Amma yanzu iya abin da zai musu fafafafaf laji. Ya wuce zama da su, ya wuce gaisawa da su, ya wuce ɗaga wayar su, ya wuce kula su, ya wuce kaza, ya wuce kaza. Kun gane ko? Sannan wa zuhuruhum, daga don baya. Ai an gama da mutum. In sun yi ihu ce hadha ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taske daga ku sai matan ku. Fazuqu ma kuntum taknisun, ku dandani abin da kuka taske a duniya, kuka ki ba da zakka, kuka ki taimako fi sabilillahi, kuka ki agaza wa mutane. Gashi nan abin ya zo ya ƙwace ku mana, kuɗin mutum ya zo ya ƙwace shi mana. Law anna lahum ma fil ardi jami'an laftadat bih, walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi jami'an laftadat bih. Ran da ta saba wa Allah, inda duk abin da ke cikin duniya da kadara da arziki da mutane da kowa nata ne, za ta ce ta ba da shi a fanshe ta. To a nan duniya Allah ya ce ciki ba ran da Allah ya ce in za ka yi taimako ka ba da dukiyarka duka. Ko akwai? Aka ce ciki, ma'ana ma cikin riba, uwar kuɗinka 100,000, ribarka 5,000, to a cikin ribar ba da 1,000 mana. Sai musulunci ya ce ma dalla. Amma ba a iyawa. Wa qala ta'ala qad aflaha almu'minun. Wannan fi'ilun madin bi ma'ana al-mudari. Fi'ili ne aka kawo shi madi saboda tabbacin sa. Mana qad aflaha almu'minun, mu'mine sun rabauta, mu'mine sun more, mu'mine sun shakata, mu'mine sun gwangwaje. Suwaye? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Su ne wanda suke kushu'i a cikin sallah. Mene kushu'i a cikin sallah? Shine halatto da zuciya a cikin sallah. Kana sallah kana gona, ba kushu'i kenan. Kana sallah a masallaci irin ba rufaffen nan ba ne, duk yarinyar da ta wuce sai ka gama kallon ta ta sha kwana, ba kushu'i a sallah kenan. Kana sallah an yi sallama an ce liman karatun bayyana ake, raka'ar farko da ta biyu na surori ya karanta, kace kai banda fatiyan ma baka ji da kyau ba, ba kushu'i kenan. Kana sallah kana tunanin ɗaya ga wata ba a yi sallarin watan da ya wuce ba, ba kushu'i kenan. Kana sallah kana tunanin ba taki ba kaza ba kaza, ba a samu kushu'i ba kenan. To amma saukin da muka samu, ladanka ake ragewa, ba baka da sallar ba ne. Da ba sallah ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da daga liman din har wajen masallaci da watan za a tashi ba sallah, tabbas da watan za a tashi ba sallah. To amma rahamaniya ne ta Allah, sai a rarrage ladan. To amma sai aka samu kuma kayan nafila, kayan shafa'i da wutri, kayan rakata al-fajr, to a kawo a cika mar. A rahama kenan. Da an gana ma sai a ce wannan din da ita. To kushu'i hisa su magabata, idan mutum wani magabaci ya ji ciwo, wani ice ya shige masa can cikin kafa, an yi an yi a cire, abu ya gagare, ya ce to ya san yadda zai ku bani sai ina sallah ku cire. Yana sallah aka zo aka cire, ko haka bai yi ba. Ya kake gani? Ta rana jaba ta shigo masallaci ta dinga bin haka, Ni ban san dattawa suna tsalle ba rana. Kai! Duk wanda su zo sai tin kafarsa Allah sama ya sauko ta wuce ta dinga kewaya da aka samu ta fita. Jaba fa. To inda mata ne aka tara masallacin fa. To kaga damuwa ne wannan. To kushu'i na daga cikin, in kana so ka samu kushu'i a cikin sallah, yanda manzo Allah ne ya ce ka kallon wajen da wajen sujjadarka, kuma hankalinka ya koma abin da liman yake karantawa. In ka san fassarar to kaga zaka na tafiya. To yanzu hankalinka iyakan karatu yake, da wai hankalinka ya saci zuwa wani waje. Yana karatu kana ta da fassara. To dama in liman yana bayyana karatu kai ba za ka yi karatu ba. Lokacin da kuma ake boyewa daman kai ba kana karatu, to ka shagalta da karatunka. Duk sallan ka lura shugul ne. In ruku'u aka yi kaga ba wajen tunani ba ne, wajen tasbihi ne. In sujjadan ma aka yi haka ne. In tahiya ne, bayan ka gama tahiyan ma akwai addu'o'i da aka ce ayi. Ashe duk an tare maka wajen tunanin, to ka shagalta da wa'annan zaka ga ka rage tunani. Amma fa in ba haka ba kam, in ba haka ba kam, na yi sallah wani masallaci aka yi rafkanuwa, sujjadan maliman din ya sake manta ta. Wala an yi rafkanuwa ita ma rafkanuwa ya sake manta ta. Kaga abu ya girma, kuma ba ma talaka ba ne, mai arziki ne. To kaga shi tunaninsa ne, ko tunanin yana kasuwa ko yana wani waje. To alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, su ne wa'anda dangane da yashashiyar magana da aikin da bai da wani kan gado, aikin banza, sun kau da kai. Ma'ana allahu munanan ayyuka, ga mutum a filin ƙwallo, gidan sinima, ga mutum a majalisa ana ta musu, ga mutum kawai shirme, duk da layin shiriri ta mala. To mu'riduna suna kau da kai. In ka gansu a wuri mai amfani ne su. Ya ka taɓa ganin mutum wajen ai shirme ba. Yanzu komin yaya ana tafiya wa'azin Abuja nan, an yi accident, Malam Abubakar Allah ya ji kansa ya rasu. Ko? To wannan wa yake jin kunya faɗin wannan? Wanda jiya yake gama ne ce shi ya cire masa waya da kuɗi aljihunsa, ya ce yana ta kalmar shahada yana jinsa. To idan kuma aka ce wannan kuma an je ya daki ƙwallo ne, wani ya samu bakinsa da mukamukinsa ya haɗa da wani abuna, sai ka ji ana cewa ya dai rasu. Ba za a yadda ana cewa ya rasu yana ƙwallo ba, za a ce ya rasu. Ko? Amma yanzu Malam Bakar ba za a ce ya rasu, sai ce ya rasu a hanyar wa'azi. Ashe akwai mutuwan da ake jin daɗin a faɗa, akwai wanda kuma ya dai a ce ya rasu kawai. Ko? Wai wani daga cikin manya, labari ne fa, amma aka je wani ya rasu kuma ba musulmi ba ne. Azan bayan da za a mutu ya rasu ba musulmi ba ne, kuma ka je ka masa addu'a, ka rasa yadda za a yi, ce masa to yanzu kai sai a rufe da addu'a. Shiru ya ce to jama'a kawo tarman dudu da ɗan maliyo maliyo kafa bakwai bakwai. To an ce wannan sarkin ya ce ranar ka kusa ka bani kunya, daurewa kawai ya bai dariya ba. Ya ce ashe wannan duniya cinka ya kai inda ya kai, sai dai nema kansa mafita. To su daman tabbas sani ba ya kawo tarman dudu da ɗan maliyo maliyo kafa bakwai bakwai. Ai da aka dawo ya ce ca lalle kai ina wayon ka ya kai inda ya kai. Yi ya dai saba kansa mafita. Yi kaga ai tarman dudu da ɗan maliyo maliyo ba. Allah ya kyauta. Ba shi kenan ba. Walladhina hum lizzakati fa'ilun, kuma su ne wanda dangane da zakka suna aikatawa. Wasu malamai suka ce kenan kaga ana so kowa ya zama shine mai ba da zakka in sun samu ne. Kowa. Domin lokaci zai zo da za a zo a ba da zakkan ba za a samu mai karɓa ba. Karka kusuma ka ce Allah kai ka wannan lokacin kuma. Tsaya dai a hakan ɗinka ka tafi da imani kawai. Amma lokaci zai zo a ba da zakka ce da jiya ka kawo da na karɓa, yau gaskiya ni na sha na sha nake. Wani zai ce to a Najeriya ko yana da shi sai ya ce a ƙara tunda suna nuna halin su a Makka. Ce ya fi ka kuɗi kuma ya fi ka iya kokowa wajen karɓar sabili. Ko ba haka ba? A Najeriya fa ya fi ka kuɗi kuma a can ma ya fi ka iya kokowa. To kaga sai a hankali. To walladhina hum lizakati fa'ilu. Me hikiman zakka? Tana ƙara sa danƙon soyayya. Na mutum yana cikin mugun talauci, irashi ka turo masa wasu envelope yana irgawa yake, irgawa yake sai da ya ga 100. Wannan fa zan kai wani waje ne ko Alaji za a siya maka wani ce a zakka ne.
Irin wannan sai ga wani ya manta yana tafiya ta babbaya. Da irin wannan yana faruwa, sai ga mutum ko yana tafiya ta babbaya kawai. Ya ne ne lafiya kalau? Ta oh, ya manta shi ba ta baya ake tafiya ba. A gane ko? Wai wani ya ba da labari, wani aka zakka aka irga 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 tarin kuɗi, irin sai da zai kawai sai ce mai nama ba ni nama, duka ya mika. Sai a gane cewa wannan dai ba lafiya ba, wai ba ni nama kawai, dukkan sai ya mika masa ban nama. A gani ko? To akwai faranta zuciya, akwai yin addu'a. Yasa kai kuma aka ce an baka zakka din kai addu'a. Allahumma ij'alha magnaman wala taj'alha magrama. Kace ya Allah ka sanya ta zama ganima ce, kar ka sanya ya Allah ta zama kaman tara. Ko kuma Allahumma salli ala ali fulan. Manzo Allah an bai zakka sai ce ali fulan da suka zakka, Allah Allah wato Allah ya muku albarka. Inda Allah ya ce wa salli alaihim, ka musu addu'a. Ma'ana duk wanda ya ba da zakka ka masa addu'a. Inna salataka sakanun lahum. Yin addu'an za su ji sun nutsu. Duk dan adam in ka masa addu'a sai ya ji ya soka, sai ya ji ya nutsu, sai ya ji kana son sa. Kuma ba mamaki wani kai addu'a sai Allah ya karɓa. Yasa ake son wannan. To walladina hum lizakati fa'ilun. Za mu tsaya nan ko? To lokaci ya riga yayi, za mu yi matsaya a nan. In Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Allah biya mana bukatun. Allah ya warware. Na shi ke da ko? Na'am. Mm. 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 Ai aka ce in mutum ya yi haka da ƙasa ma ya yi lagawo. Me kake ta wanda ya ciro waya ya rubutu? Da aka dama magana ya masa kawai, rasa ladan duk, rasa sallar duka kawai, ya fi masa kawai. Yawa laifi ne sosai ba kuwa. Ai ya ƙyale shi, in an yi sallah ya masa nasiha, in ya so ɗaya dai ya sha. Yawwa. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Amin malam. Amin amin malam. Amin amin malam. Amin amin. Amin malam. Amin malam. Amin, Allah saka da alkhairi.
Game da fi sabilillahi da Allah ya saka wa malamanmu da alheri.
Amin amin.
Cikin shekaru yanzu mun shiga shekara na 45 da wannan ƙungiya ta
Mm.
Cikin shekarun nan malamanmu abin da suka dasa mana irin wannan albarka a nemi fi sabilillahi a bayar, mutane suna bayarwa su bi ko mene.
Ƙwarai da gaske.
To, a shekarun baya kana ji za a bayar ma wasu mutane za su zo su sallah a masallaci, za ku ji ko kun haɗu a wani waje suna muku ba ko ma sai da sallah kuke yi don bai zo an tashi an yi da sallah na cewa fi sabilillah.
Mm. Mm. Lalle sosai.
To waɗannan abubuwan kuma a har yau a yanzu nan akwai irin waɗannan.
Sosai sosai.
Saboda haka muna roƙon Allah Ubangiji ya
Amin amin. Amin amin.
Duk abin da ake fi sabilillahi ɗin nan da ake yi a wannan gari a iya wannan shekaru, duk abin da ƙungiyar nan ta ɗaga za ta yi albarkacin fi sabilillahi nan sai ta yi shi.
Sosai makwa.
Saboda haka wanda baya so shi yasa ake zage masa, wanda yake so kuma shi yasa yake cikin murna.
Haka ne sosai makwa.
Saboda haka fi sabilillah a cikin wannan mutane ba ko ba ne wanda kaji yana gudun wanda shi ne wanda Allah bai fahimtar da shi.
Amin amin malam amin. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya. Daga kai za mu yi addu'a insha Allah. Wa alaikum salam. To an dawo dai kenan. Na'am.
Kuma ma ya riga wannan ya daga.
To shikenan za ka yi. Yau bismillah malam. Ina jin ka.
Misali yanzu mutum ne ya zo ciyayin daga wani gari misali, ya zo tara dukiyarsa a nan gari, ta kai nisabin zakka, zai iya komawa garin su tara ko kuma dole sai ya samu gari.
A mazhaban Malikiya ita zakka ana ba da ita ne mafi rinjaye a garin da dukiyar take. Ma'ana a nan kake yanzu, ai kai ka zo nan ka tara kuɗi a nan. To ya halatta ka kai garinku, ya halatta ka kai garinku wani sashi in akwai talakawa a can, amma mafi rinjayenta za ka ba da ita a inda kake. Wannan shine gaskiyar magana. Na'am. Na'am.
A darasin da aka yi an yi magana a kan ran Juma'a mutum zai kira mutane na.
Eh.
Tambaya na shi ne, wannan ya haɗa har da kan salawatu ne ko dai iya Juma'a?
A Juma'a ne dai manzon Allah ya kira. Kaga tunda Juma'a ya kira mu ko ba mu isa mu ci da kan salawat ba. Eh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Na'am. To akwai Imam yana da mara lafiya, muna roƙon Allah ya bashi lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka kara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu, fitintinu Allah ka kare mu da su, Allah ka zaunar da Najeriya zama lafiya, Allah ka za a mana shugabanni masu nagarta, Allah ka kara mana ikhlasi, Allah ka jikan iyayenmu, ka jikan iyayen iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu, saura ko da muke rayu Allah ka sa mu cika da imani. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.